Tsohon SA Kushewa kuma kakakin yaɗa labarai na jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Birni, Alhajiji na Goda, kana ta murmushi. Akwai batu ne?
Lokaci ne ya yi wanda za mu gode wa Allah nan da kwana 19 masu zuwa, in Allah ya so, mai girma Ganduje, ko ina so ko baya so, sai ya fita daga cikin gwamnatin jihar Kano. Kuma kamar inda yake faɗa cewa bai san da wa zai hand over ba, shin da me da NNPP zai yi hand over ko kuwa da APC? To mai girma Ganduje, ka zauna akan kujerar ka ce ba za ka sauka ba ma, kamar inda aka yi mana zalunci a 2019, muke zargin an hau kan kujera ta haramun, an hau an zauna an yi abin da aka ga dama, an yi wa 'yan fansho cin diririn dintsin, ma'aikatan gwamnati ba su tsira ba, kasuwannin jihar Kano, masallatai, makabartu, hanyoyi, ba inda ba ku yi wa abin da kuka ga dama ba. To wannan shekarar ita ce shekara ta musamman, shekarar Injiniya Abba Kabir Yusuf da mai girma Kwamar Aminu Abdulsalami, ruwan sanyi mai dafa ganda, da jagora Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda lokacin nan da yi duk abin da kuka yi wa talaka na tozarci da wulakantarwa, to wannan lokaci ne da talaka zai murna, ya ji daɗi, iwadaƙa iwarisa da izinin Allah.
Amma fa magana tana gaban kotu.
To ai ita kotu, kotu sarkin adalci ce, kuma na yi mamaki ma wa'annan mutanen wa'anda suka ce idan kaddara ta same su kowace iri ce mai kyau za su karɓa, amma suka kasa karɓar kaddara. To wannan lokacin ba wani abu ba ne, ita kotu tana amfani da hujjoji. Mun san da yadda Allah da ikon Allah wa'annan mutanen, in Allah ya so ya yadda, inda muka kayar da su a jihar Kano ba za su ƙara motsi ba sai an shekara 50 Kwankwasiya tana riƙe da kambun jihar Kano, a gyara jihar Kano, ai wa Kano aiki. Naji Shehu Isa Direba yana faɗa kalmomi na tozarci ga mai girma jagoran mai Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, yana cewa wai Ganduje ya fi shi ilimi, ya fi shi menene. To bari ka ji a gaya maka, idan Ganduje ya fi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ilimi, to ai Bil'amu dan Ba'ura ya yi ilimi kuma duniya ta yadda ya shahara, amma me ya amfanin iliminsa a duniya ma? Amma ka zo kana faɗa duk ilimin kuma da kake cewa an fi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, a ba a fi shi gogewa ba, ba a fi shi tsoron Allah ba, ba a fi shi tawakkali ba, ba a fi shi gudun duniya ba. Mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba a taba gani wani ya kawo masa dala yana cusawa a ajiyunsa ba. Mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ba a taba yin zance da shi a nan ya ɗauki zancen ya kai shi can ba. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba a taba amince masa an yi zance a nan ya ɗauki zancen ya kai shi can ba. Amma ku bari in gaya ma Shehu, ba don wani abu Ganduje ya ɗauke ka ya sa ka a kunshin gwamnati ba, saboda irin tozarci da baƙaƙen maganganun da ka gaya masa a lokacin da kake neman takarar majalisar jiha. To gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ba gwamnati ce ta awon igiya ba, ba gwamnati ce irin taku ba, ba gwamnati ce da za ku zo ku faɗi bakan magana a ɗauke ku a sa ku a kunshin gwamnati ba. Wannan gwamnatin gwamnati ce mai tsarki, gwamnati ce mai imani, gwamnati ce mai son talakawa. Kai mai da ku da kuke baƙi ma kuka zo jihar Kano, ka abin da ya kamata da kuke Katsinan ku kuka zo, ai kamata ya inda muka karrama muku, muka girmama ku, muka ba ku gurin zama, ai bai kamata duk shugabanninmu ku zage mana su ba. A jihar Katsina ba shugabannin da suke da laifi, ba shugabannin da ba sa yin abin da bai kamata ba. Me isa ba ku faɗan laifuffukan su sai mu mun ba ku gurin zama, mun ba ku aikin yi, ku zo ku ci mana mutunci, ku keta mu? To wannan lokacin duk cikin ku ba wanda ya isa ya sake gaya wa iyayenmu ko shugabanninmu baƙaƙen maganganu. Wallahi mu ƙyale shi, kowaye shi. In ka ce mana kule, mun ce maka can. Musa Iliyasu da Burau, na jika kana ta sirrin bahani, kana sakin layi, kana cewa wai Ganduje ba zai gudu ba. Ai lokacin da zai gudu ba zai gaya maka ba. Kuma bari in gaya maka kaji, kana cewa a 2003 an yi wa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ruwan duwatsu. Au kana tuna wa talakawa ba su yi wa Ganduje kenan ruwan duwatsu ba. To Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso dan baiwa ne. Shi mai girma Ganduje, duk wanda ya man ruwan dutse a yanzu, mun tabbatar da cewa maganar da ka faɗa ne. Jami'an tsaro su kirawo ka su tambaye ka dan me kake faɗa wa'annan maganganun. Wato da ni da kai da mun kiyayya ce da mai girma Ganduje, ba ma son sa, kayan sa muke so, amma saboda ƙarshen duniya kake cewa wai kai dan Gandujiya ne. To muna so mu tambaye ka, Musa.
Kar fa a ce kana so ka haɗa rikici.
Me na rikici?
Kar ka canza masa magana.
Nace bari mu tambayi shi Musa Ilyasu Daburo, ai an yi zaɓe a Wudil, me ya kai ka Ute, me ya kai ka Wudil, me ka je yi a Wudil, me ka je yi a Ute, ya kuma aka yi aka gama zaɓen, an gama shi lafiya ko ba a gama lafiya ba. Malam, wa'annan abubuwa abin takaici ne. Wai har kake cewa wai an daki wani, an zagi wani. A jam'iyyar NNPP ba ma duka, ba ma zagi, ba ma faɗan bakan magana, amma duk wanda ka gaya mana ƙwaya ɗaya za mu gaya maka 10. Haba Musa Ilyasu Dabaro, wannan ƙarshen duniya ne. Kuma kun daina cin abin da gashin da ba da ku aka gasa ba, wallahi ba za a ƙara raba da ku ba. Wannan lokaci maganar ku zo ku gaya Kwankwaso magana a baku mukami ta shige, magana a baku fili ta shige, magana a ɗauki wani abu wanda za a sa a ajiwa a baku. Wannan shugaban karɓa karɓa ma na ƙasa ni ne Musa. Idan kana so ka shiga wannan ɗariƙar, sai ka biyo ta hannuna.
Karɓe karɓe.
Shi ne mana, in ba karɓa karɓa ba, me ya kai shi Gandujiya? Me ya alakarsa da Ganduje? Ai Musa da ni da shi duk maƙiyan Ganduje ne a siyasa, masoya kayan Ganduje ne. Amma da yake ya fi ni murmura, ya fi ni iya kwanto da laɓe da diddike, ai shi ya karɓi kayan Ganduje, ni ne na karɓa.
Wata majiyar mata ce da gudunmuwarsa a baya aka yi ma ya tsaye Kushewa.
Wallahi ba gudunmuwar Musa aka yi min SA. Barkaji Musa, ina maganar filaye na hanyar Madobi? To ku shirya, lokaci yayi. Dan majalisar jiha Suleiman ya ce da wannan case ɗin zai fara, in an ci to za a yi amai.
To me ya kawo maganar amai maimakon ku sha ta layi in ma da wani kuskure?
Mu sha Layi a ina? Ai duk wanda ya taba kayan talaka wallahi sai ya aman su. Duk wani shugaban karamar hukuma da yake ganin yayi abin da ya ga dama, yayi abin da yake so, to zai ga abin da baya so a 2023 nan. Duk wanda ya ci yaɗin mage wallahi sai ya amai.
Shi fa ya yafe muku, me yasa ku ba za ku yafe
Wallahi har abada ba za mu yafe ma ba. Ko kai ni makabarta da yi, wallahi ba zan yafe ba.
Ba kai ka nemi zuwa makabarta ba?
To na nemi zuwa makabarta, an bani kayan da zan yi amfani da su? A bani SA kidaya mana ko SA cusa dala a ajihu. Duk ba a bani irin wa'annan abubuwan ba, sai a je a ɗauke ni a kai ni lahira, ga ga Kushewa. Wannan abubuwan abin bakin ciki ne, abin takaici. Kuma ni na bashi aikin yi a 2019, a 2015, ni kuma ya hana ni aikin yi. Na fita neman jifa da kujerarsa, na ce ba ni ba ita, ba kuma ni ba shi a siyasa, sai dai mu haɗu ko a masallaci ko a hanya mu gaisa. In ma mun haɗu ba za mu gaisa ba, sai dai in ɗaga ma hannu ya ɗaga min hannu.
Ana masa zaton samun minista kafa idan ya samu ka bi shi.
Da yadda Allah- Da yadda Allah, Ganduje ba za a yi ma kome unguwa ba a tarayyar Najeriya. Gara ma a ɗauki Nasiru Isu Gawuna a bashi wannan ambasada a wannan ƙasar da ake yaƙin nan, ya sunanta, Sudan ɗin nan.
Idan kuma an damai da gwamnan ya yi yaƙi.
A wai zai damar da shi? Ai da ikon Allah Gawuna ba zai gwamnan Kano ba. Ai Gawuna ya tafi ya je a bashi Sudan ya je, tunda ina jin Larabci zai iya kawo sasanci tsakanin rikice-rikice da ake yi. Magana ta ƙare, an gama da wannan zancen.
Shi da yake dan siyasa kuma me zai sa ya tafi Sudan?
A to ba sadda za a bashi ba. Ai Ganduje ko me unguwa da ikon Allah ba za a bashi ba a gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Ka duba, Tinubun ya samu 500, wai su suka ce saboda kwanto da likimo da sanda da diddike wai sun samu 800. To Tinubu, ka kira su ka bincike su, nawa ka ba su, nawa suka baka, nawa kai musu, kai maka aiki, sun da maka da canji ko ba su da maka ba? A zo a yi zube ban ƙwarya, abinda duk mutum ya na rashin gaskiya to ka tabbatar da cewa su zo su yi bayani. Wannan kotun da'a ma'aikata wadda ake cike abubuwan da mutum suke da shi, a tambaya nawa, wace dala mutum yake da ita, wane shago yake da shi, wane fulote yake da su, wane irin kaya yake da su wanda ya dinka na da da na yanzu, sai a ƙirga a ga nawa mutum ya ci, nawa yake da shi, nawa zai bari kuma yanzu.
Amma dai Alhaji, ai ba maganar rusau.
A'a, ya ba maganar rusau? Ai da izinin Allah duk hanyar da aka toshe aka yi ta ba akan ka'ida ba sai an rushe ta da ikon Allah. Yanzu ba Ganduje ne yake cewa ma wai an zo an yi sarakuna, wa'annan sarakunan da ya mahadu ka ture, to ga mahadin ya zo ma sun haɗu da wani sarkin a airport, ya je ya kai gaisuwa.
Waye mahadin?
Ai ya jira mana, zai ga inda mahadi zai yi da wa'annan sarakunan da ikon Allah. Kuma ni da ni ne gwamna za a rantsar da ni, na rantse da Allah aka rantsar da ni yau, idan ba sai na cire sarakunan nan gobe ba, Allah ya tsina.
Ci gaba ne fa.
Me ci gaban? Me aikin sarki? Me sarki yake yi? Kawai mutane su zauna ma, ai muna girmama sarakunan ne, muna son hakimanmu da dakatanmu da masu unguwanni. Amma Amir, ka sani, wallahi duk sarki ko mai unguwa ko dagaci ko hakimi wanda ya shiga harkar siyasar mu, ya je ko ya ejan ko ya tare akwatu ko ya faɗi abin da za a zaɓa, ko muka je ƙasarsa mu je mu gaishe shi, ya tsai da mu a soro, ya sa ya shara yana gaya mana baƙaƙen maganganu, ko ya ce ba zai gaisa da mu ba sai mun zama gwamna, Allah ya ka mun zama gwamna, to mu kuma lokaci yayi da za mu yi ramuwar gayya da ikon Allah. Wa'annan sarakuna duk sai an cire su.
Wanne irin godiya za ka yi ga gwamnati duba da yadda kwamitin karɓar mulki ta bashi haɗin kai yake tafi da abubuwa yadda ya kamata.
To godiya me za a yi musu? Ba sai da suka ji wuta ba tukun. Ai ba wata godiya da za a yi musu, ai dole ce kanwan naki, ko suna so ko ba sa so sai sun yi bayani. In ma ba su yi bayani ba, in mun shiga za mu duba mu ga me suka yi, me bai ba su yi ba, me kuma suke yi, nawa suka ci, nawa suka rage, nawa ne a ajiye. Wallahi sai mun bincika. Wanda duk yake da najasar siyasa, wallahi sai an masa tsarki.
Ana tunanin duk suna ta kawo ci gaba duk da cewa za su tafi.
Kaga, wallahi ko me suke kawowa, wa'annan mutanen sai mun bincike su. Ai na ji jiya shugaban jam'iyya Alhaji Umar Haruna Doguwa ina jawabi, akwai badakaloli iri-iri wanda aka yi a ƙananan hukumomi. A duba ma a bincika, idan cikin gwamnatin ma akwai najasa ta siyasa, akwai irin abubuwan da bai kamata ba, to a gyara shi, local government, state da sauran wasu abubuwa. Duk inda ake ma'aikatar ruwa, a bincike ta sosai, a zazzage ta. Shi MD da kwamishinan a zazzage su a ji yaya suke, ya suka zo, ya kuma suke yanzu.
To ko dai kana neman kujerar nan taka ta ɗore ne ta SA Kushewa?
A to na SA Kushewa, ni in aka bani SA Kushewa ba sai na je. Ai mun gode wa Allah, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ga ɗakin da yake kwana, ga ɗakin mahaifinsa. Mahaifin yana lahira, amma ga ɗakinsa ga nasa. Inda iyayensa suka je aka binne su ina suke ba. Wannan malam abin takaici ne, abin bakin ciki. Amma mu shugabanmu kullum abin da yake kira idan ya zo garin nan sai ya je ya gaida mahaifinsa. Wannan abin farin ciki ne, abin jin daɗi. Ya tafi lahira da ƙaunarsa, yana lahiran ma zuwa yake masa addu'a. Wasu ko addu'a ma ba sa iya yi wa iyayensu. Allah ya sauke, Allah ka ji kan iyayenmu, mu kai musu gafara. Idan ajalin ya zo ka sa mu cika da imani. Wannan gwamnati da za a kafa, Allah isa ta yi wa al'ummar jihar Kano aiki. A ce gari da aka zaɓi mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, ba irin wannan gwamnatin awon igiyar da muka zo muka shekara muka yi sha wahala muka kawo ta, amma suka kore mu, suka yi mana wulakanci, suka ci mutuncin mu. Inda kuka yi mana, in Allah ya yarda Allah kuma sai muku.
Idan aka baka SA Kushewa, wani ci gaba za ka kawo a makabartu?
To wani ci gaba ne ma bazan da ba? Duk makabartar da aka yanka aka yi mata shago, duk makabartar da aka je aka yi mata gidan wanka, duk makabartar da aka je aka yi mata gidan sai da fetur na kabari ina cikin ƙasa ana matsa fetur a kansa. Malam, wannan abin bakin ciki ne, abin takaici. Dole sai mun bincika irin wa'annan abubuwa. Garba dan Izala, kai ma naji duk abubuwan da ka faɗa, kake cewa wai akwai wasu kuskunda ko wani abu. To zargi yayi yawa, ana cewa gidanka ma kamar kurum a kusa da makabarta yake. To za mu duba akan makabartar yake ko kuwa faɗi na ruwa ya biyo ta ƙofar gidanka ko ta kan gidanka. Wallahi kai ma sai an yi bincike a kanka.
Maimakon kai magana akan tukwane da likafani da hasken
Duk wannan za a yi, za mu duba mu gani, in yana da laifi shi ma sai an hukunta shi. Da ba yaron Shekarau bane, ya fi kowa iya zance, ya fi kowa iya surutu, kamar ya ƙone aka. Amma yanzu kana ji abin gaskiya da ba ma na gaskiya ba sai su shiga ciki, saboda ƙarshen duniya idan mutum kawai ya ji abin matana'i babu, shikenan sai ba zama shiga duniya kuma ina nema abu da ko na hanya halaliya ce ko ta hanya haramiya ce. Malam, wa'annan abubuwa abin takaici ne, abin bakin ciki.
Wa za ku yi a ɓangaren ku a shugabancin Senate President da kuma majalisar a tarayya kenan?
Ni ai roƙon Allah nake yi, in Allah iso ya yarda a ce daga ɓangaren 'yan adawa ko Almadaki ko Ƙofa, wani Allah ya bashi. Kaga za mu ji daɗi a ce sifika ya zo daga ɓangaren 'yan adawa, a zaɓi ko Almadaki ko a zaɓi Abdulmumin Jibrin Kofa. Wannan abin farin cikinmu ne, abin jin daɗi. Amma su can Senate ai ba mu da majority. Da muna da majority sai a rufe zaɓi mai girma Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, tunda ya san hanya, ko Rufa'i Sani Hanga, ko dai a zaɓi ma Kawun, saboda idan za a yi wa Arewa gada-gada wallahi zai iya yin duka ma.
To amma ai ana ganin su suna tattauna da sauran 'yan jam'iyya, domin yanzu magana ake ta shugabanci ba magana jam'iyya ba.
A to magana ko ma me ake yi, mu dai mun fi so namu ya samu, dan jihar Kano da arewacin Najeriya ta da cikin hayyacinta. Ba mulkin nan da muka yi na Buhari mun sha wuya fa, hanyoyi babu, ilimi babu, tsaro babu, harkar ruwan sha babu, harkar ci gaba babu. To yanzu muna fata ai da Allah ya kawo wannan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, duk da dai an zalunce mu a lokacin da aka yi rijistar a wannan zaɓen nan, gurin da jam'iyyar nan ta take mai kayan daɗi, ba ma su sa kayan daɗin ba, ba sa sunan jam'iyyar ba. To kaga dai ai an zalunce mu. In zaɓe aka yi na gaskiya ai mu muka ci, amma tunda ba zaɓe suka yi na gaskiya ba, mun raka su da addu'a Allah ya sa su sauke nauyin da suka ɗauka. Kuma Allah ya sa 2027 Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso shine shugaban ƙasar Najeriya. In Allah ya bashi za mu ji daɗi, talaka zai ji daɗi.
Ana raɗe raɗin ma fa APC tana zawarcinsa.
Eh to ba dole te zawarcin ɗan baiwa ba, ɗan kishin ƙasa mai son talakawa, mai ƙaunar yanki, mai ƙaunar al'umma, mai kishin al'umma, mai san al'umma, ba wa'annan 'yan awon igiya Da suke zuwa suke wani zance na ba su fahimci ma daga ina suke, ina za su ba. Ba abin da suke daga su sai 'ya'yansu, sai 'ya'yan 'yan uwansu, sai 'ya'yan ƙannan matarsu. Kwankwasa kuwa a ina ya ce ko ɗansa ko ɗan ƙaninsa ko ɗan ƙanwarsa? Malam, wa'annan mutane ba ƙaunan mu suke ba, ba ƙaunan jihar Kano suke ba, ba ƙaunar ma dimokuraɗiyya suke ba. Ka duba fyaɗen da suka yi wa dimokuraɗiyya a 2019. Malam, wannan abin baƙin ciki ne, abin takaici.
Yanzu ma fa ana zargin inconclusive za a yi.
To bismillah mana.